الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna da lafiya kuma muna iya bauta mashi. Kan kuma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙa taka mimbari nashi, ya taka matakala ta farko, ya ce amin, haka ga ta biyu, haka ga ta uku. Suka tambaye shi, me kake ce ma amin har sau uku? Ya ce Jibrilu ne alaihi salam ya ce duk wanda Allah ya sa Ramadana ya tarda shi, sannan bai yi aiki na alkhairi ba wanda zai zamo sanadiyyar shigar shi aljanna, to Allah ya nesantar da shi daga rahamar shi. Jibrilu ke ce ma Annabi, ce amin. Ya ce to amin ta farko da kuka ji kenan. Ya ce duk wanda ya tar da uwayen shi ko ɗaya daga cikin uwayen shi, sannan bai kyautata masu ba kyautatawa wadda za ta sa ya shiga aljanna, to Allah ya nesantar da shi daga rahamar shi. Ya ce ma Annabi, ce amin. Annabi ce amin da kuka ji ta biyu kenan. Ya ce duk wanda kuma aka yi ambaci sunana sannan bai yi salati gare ni ba, shi ma Allah ya nesantar da shi daga rahmar shi. Don haka muna gode ma Allah da ya kawo mu wata na Ramadan, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya saka ma wanda suka shirya wannan haɗuwa da alkhairi, ya sa masu albarka a cikin dukkan al'amuransu. Lokaci da ya wuce mun tsaya kan aya ta 18 a cikin Suratul Ma'ida. A yau za mu ci gaba da aya ta 19 a cikin surai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟ بل أنتم بشر ممن خلق. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Yana daga cikin ababe wanda Banu Isra'il suke fifita kansu akan sauran al'umma da shi. Wani lokacin su ce lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba wanda zai shiga aljanna sai dai wanda yake ba Yahudi ne ko ba Nasari.
Allah ya ce tilka amaniyuhum, wannan abin da suke gorace goracen su kenan. Kai annabi, ce masu hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjarku akan cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko ba nasari. To anan kuma suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ai mu ‘ya'yan Allah ne kuma mu ne masoyan Allah. Sai martani na Alƙur'ani ya zo cewa falima yu'adhibukum bi dhunubikum, in ku masoya ne na Allah, diya ne na Allah, me yasa Allah ke azabtar da ku sanadiyyar laifukan ku? Kenan wanda ke san mutum bai azabtar da shi, mutum bai azabtar da ɗan shi azabtarwa. Don haka an tambayi wani malami, ko shi ya yi tambayar, cewa me ke nuna masoyi bai azabtar da masoyi a cikin Alƙur'ani mai girma? Duk wanda ka gaina azabtar da kai, in mace ce to ba ta kamnarka, in kai mijin ne kuma ba ka kamnar wanda kake azabtar da ita. Kyautatawa ita ke tsakanin masoyi da masoyi. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu a wata munasaba. In so na gaske ne shi ke kawo biyayya, shi ke kawo kyautatawa. To lokacin da suka ce su ‘ya'yan Allah ne, wannan kalima ce wadda take mai nauyi, wanda Allah madaukakin sarki ya ce ɗan adam yana zagi na, wanda bai kamata a ce ɗan adam ya zage ni ba. Ya ce ina da ɗa, ni kuma ba ni da ɗa, in ji Allah. Ɗan adam yana zagi na wanda bai kamata a ce ya zage ni ba. Wanda Allah madaukakin sarki ya ce laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati wa qalu ittakhadha.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا، لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa qalu ittakhadha ar-rahman waladan, suka ce Allah ya riƙe ɗa, shine Isa alaihi salam. Allah ya ce laqad ji'tum shay'an iddan, kun zo da wani mummunan abu wanda takadu samawati yatafattarna minhu, sama tana kusan ta tsage in aka ce Allah na da ɗa. Wa tanshaqqu al-ardu, ƙasa tana kusan ta tsage. Wa takhirru al-jibalu haddan, duwatsu suna kusan su faɗo daga wurarensu. An da'aw lirrahmani waladan, dan sun ce Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, bai dace ma Allah a ce yana da ɗa ba, saboda Allah bai da mata. Kuma inda zai yi ɗa, da ɗan zai gade shi ne, in zai gade shi da zai ɗauko sifofin shi ne. Duk wani yaro, duk wani wanda ke da ɗa, za ka ga ko dai ɗan ya biyo shi ko ɗan ya biyo mahaifiyar shi, ko kakane sai ya kwaso wata kama daga cikin kamannin mahaifin shi. To Allah maɗaukakin sarki ba abin da ke kama da shi, ta kaka za a cewa Allah yana da ɗa? Walam takun lahu sahiba, Allah bai da mata. Wa khalaqa kulla shay, shi halicci komi da komi. Wa huwa bi kulli shay'in alim. To su Yahudu suka ce su ƴaƴan Allah ne, kuma su suka.
Fi soyuwa ga Allah. Raddi akan wannan magana shine Allah ya ce falima yu'adhibukum bi dhunubikum, me yasa Allah ke azabtar da ku in kuka yi laifi? Inda ku ƴaƴan shi ne ko ku ya fi so, da ba zai azabtar da ku ba. Bal antum basharun mimman khalaq, ku dai mutane ne daga cikin waɗanda Allah ya halitta. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Allah yana yafe ma wanda ya so kuma ya azabtar da wanda ya so. Wanda ya nemi yafiya Allah, Allah zai yafe mashi. Wanda kuma bai samu hakan ba, in Allah ya so zai iya azabtar da shi. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mallakar sammai da kasai duka ga Allah yake. Kenan kowa da kowa mulki ne na Allah, ba zai yi ya zamo dan Allah ba. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi al-masir, kuma dukkan makoma zuwa ga Allah take.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi wanda Allah ya ba su littafi, Yahudu ne an ba su at-Taura, ko kuma Nasara ne an ba su al-Injil. Ana kiransu da sifarsu saboda kasancewarsu ba jahilai ba ne. Allah ya ba su wani abu wanda yake na sani, ya kamata a ce abin da suke aikatawa ba shi ne ba. Ya ahlal kitabi, ya kuma abuta littafi, qad ja'akum rasuluna, ma'aikinmu ya zo maku, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ala fatratin min ar-rusuli, ala fatratin min ar-rusuli, a yankewa ta manzanni. Lokacin da manzanni suka yanke, akwai lokacin da Allah zai aiko manzo ya biyo ma manzo. Zamanin annabin Allah Ibrahim alaihi salam, akwai annabi Lut yana wani gari daban, shi ma ma'aiki ne. To amma tsakanin Isa da alaihi salam da annabi akwai fatra wadda take ta zamani. Ala fatratin min ar-rusuli, akan yankewa ta manzanni. Al-fatratu shine yankewa abu. In abu ne wanda yake da motsi, ya zama da ya tsaya wuri guda, sai a ce hasala lahu futurun. Abu mai motsi ya tsaya wuri guda ana ce mashi fatura. Ya zama ana aiko manzannin a yi shiru ba a aiko su da su ba, fatra ake ce mashi. Ya ahlal kitabi kad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum, ma'aikinmu ya zo maku, yubayyinu lakum, yana yi maku bayani. Me yake maku bayani? Ba a faɗi abin da yake bayanin shi ba. Aka ce ya zo ya muku bayanin musulunci ne, ko kuma ya zo ya muku bayanin ababen da kuka kasance kuna ɓoyewa, kamar yadda aka faɗa a aya ta baya, mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathir. Shafi maf'ul bihi yana nuna duka an haɗe magana kenan. Yubayyinu lakum, yana maku bayani, yana maku bayanin bi bayanin musulunci, bayanin shiriya, bayanin kuskure wanda kuke kan shi, bayanin ɓaci na aqida wanda kuke kan shi. Ala fatratin min ar-rusuli, a lokacin yankewa na manzanni. Fatra kamar yadda muka faɗa shine Ya zamana an samu tazara tsakanin manzo da manzo. Lokacin da aka aiko Annabi Isa alaihi salam, sai ya zamana manzanci ya yanke, dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Laisa baini wa baina Isa ibn Maryam nabiyyun." Tsakanina da annabin Allah Isa ba wani annabi. Da haka ni na fi cancanta da Isa, saboda ba wani annabi tsakanina da Annabi Isa. Kuma Annabi Isa nan zai sauko ƙarshen duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama har kaya wanda Annabi Isa yake sanye da su, sai da ya ba da labarin cewa zai zo da kaya wanda suke masarori. Ya faɗi sifofin shi cewa mutum ne tsaka-tsakiya daga cikin mazaje, sannan tsakanin ja da fari yake, yanayin kamashi kan tsakanin ja da fari yake. Sannan ya faɗi abin da zai zauna, har zai zauna shekara 40. Idan Annabi ya ce tsakanin shi da Annabi Isa ba wani annabi. Duk abin da mutum zai gani a cikin littattafai na tafasir wanda za a cewa akwai annabawa guda biyu, guda huɗu, guda Balarabe ne, sauran kuma ba su cikin Larabawa, tsakanin Annabi Isa alaihi salam da tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to wannan hadisi ne ya nuna ba haka ba ne. Ba wani annabi tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan ala fatratin min ar-rusuli, yankewa ta ma'aika. Shekara nawa tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa alaihi salam? Sabani malamai suka yi. Wasu suka ce shekara 600 ne, shekara 600 ko da 60 ko da 40. Wasu suka ce a shekara 500 ne, shi ma ko da 40. Wasu suka ce a shekara 400 ne da 30. Kenan wannan dukkan maganganu ne akan abin da ke tsakanin Annabi Isa alaihi salam da tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan yankewa da babu manzanni a ciki shine fatratin minar rusuli, lokacin yankewa ta manzanni. Allah ya ce mun aiko da manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ni an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan gudun kakkuce ba wani mutum mai gargaɗi da ya zo mamu, ba wani mutum mai albishir da ya zo mamu. Ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba wani wanda ya zo mamu wanda ke yi mamu albishir in mun aikata aiki na alkhairi, ko kuma ya gargaɗe mu in mun aikata aiki wanda yake ba mai kyau ba, cewa za mu shiga wuta. Abin da ya sa muka aiko da ma'aiki, an taqulu, dan gudun kakkuce. Wannan irin kalima wajen ɓangaren nahwu, malaman Basra suna da takdiri wanda suke yi, malaman Kufa suna da takdiri wanda suke yi. Malaman Basra suna cewa khashyata an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, gudun kakkuce ba wani mutum mai albishir ga wanda ya aikata alkhairi, ko kuma mai gargaɗi ga wanda ya aikata sharri, ba wanda ya zo mamu. Kenan khashiyata. Mutanen Kufa daga cikin malaman nahau nasu suka ce a'a, li'alla taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Wannan su kadarta khashiyata, wannan su karanta Allah. Wannan uslubi ne na Larabci, wani lokaci da a shafe irin wannan a zo a aje an a wurin. A cikin sura wadda ta wuce, yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bi kulli shay'in alim. Allah yana maku bayani, in ba za ka kadarta wani abu a nan wurin ba, to za ka zo da barna. In ka ce Allah yana yi maku bayani an tadillu dan ku bace, to.
To ba haka Allah ke nufi ba. Yubayyinu Allahu lakum khashyata an tadillu. Allah yana maku bayani dan gudun kakku bace. To anan ma an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ay khashyata an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Nazaltum manzil al-adyaf minna faqaddamna al-qira an tashmuna. Yace wai su mayaka wanda suka zo mutum da sassafe a matsayin baki, yace da kuka zo ƙofar gidanmu ko ƙofar gari na ku zo ku yaƙe mu, to mu ɗaukar da muka maku, mu maku ɗauka ta baki ne. Nazaltum manzilan adyaf minna, kun zamo matsayin bakin mu ne, ba kun kawo mu yaƙi ba. Faqaddamna alqira aw fa'ajjalna alqira an tashmuna. Da haka sai muka shirya maku abincin sabke baki, an tashtumuna ay khashyata an tashtumuna, dan gudun kakku zage mu. Abincin bakin shine muka wayi gari mun yi maku nika, mun kashe ku, ba yaƙi kuka zo ba. To abinda muka ba ku na sabke baki shine mu maku raga-raga. An taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kakku ce ba wani ma'aiki wanda zai yi maku albishir in muka aikata alkhairi ko kuma ya gargade mu in muka aikata sharri. Gudun kakku faɗi haka, dan haka muka aiko maku manzo. Wannan aya tana kama da ayar da ke cewa walau anna ahlakna
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نزل ونخزى.
من قبل
من قبل أن نزل.
Nadil kaskanci.
من قبل أن نضل.
Nadilla, dilla.
أيوة.
Nadilla.
من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi'adabin min qablihi, da mun hallaka su da azaba kamun mu saukar da alqur'anin nan, laqalu, da sun ce rabbana laula arsalta ilaina rasulan, ya Allah ina ma a ce ka aiko mamu da manzo, fanattabi'a ayatika, mu ayoyinka, min qabli an nadilla, kamun mu kaskanta, wa nakhza, mu kunyata. Kinan Allah ya ce anan yubai mana
أن تقولوا ما
an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, dan kakkuce ba wani mutum wanda ya zo mamu yana mamu albishir ko kuma ya gargade mu. Allah ya ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To ga masu gargaɗi, ga mai gargaɗi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jawo ya zo maku, ga bashir wanda yake albishir da mai gargaɗi ya zo maku, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqad ja'akum bashirun wa nadhir, ga mai albishir da mai gargaɗi ya zo maku. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah madaukakin sarki mai iko ne ga dukkan komai. Zai aiko manzo kuma wanda ya so zai aikowa, ba wanda ku kuke so ba. Don haka mutane suka bujire ma abin da manzon nan ya zo da shi, yana da damar ya azabtar da su ko kuma in sun bi shi ya sa su cikin ni'ima.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم، اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم
Qaumihi, yayin da annabi, uzkur, ka ambata ko ka tuna lokacin da annabin Allah Musa ya ce ma mutanen shi: Ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane, ku tuna ni'imar da Allah ya yi gare ku. Iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka, lokacin da Allah madaukakin sarki ya sanya annabawa a cikin ku, wa ja'alakum mulukan, Allah ya sanya ku ku zamo sarakai, wa atakum, Allah ya ba ku ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, abinda bai ba wasu al'umma ba na zamanin ku. Ya qaumi udkhulul ardh al-muqaddasata.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين.
Yace: ya qaumi udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ya ku mutane, udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga wannan gari, wannan ƙasa, al-muqaddasa, wadda take abin tsarkakewa, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta muku shiga ita. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, kan ku juya baya ku ki shiga, za ku komo kuna masu asara. Wa in qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum, kai annabi ka tuna, in qala Musa liqaumihi, lokacin da annabin Allah Musa ya ce ma mutanen shi: ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum, ya ku mutane, ku tuna ni'imar da Allah ya yi gare ku. In ja'ala fikum anbiya, lokacin da ya sanya annabawa a cikin ku. Wani annabawa ne Allah ya sa a cikin Banu Isra'il? Aka ce mutanen nan wanda annabin Allah Musa alaihi salam ya zaba ya tafi da su wajen munajati, lokacin da Allah ya nemi annabin Allah Musa, wa ikhtara Musa qaumahu.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Allah ya zaɓi, Musa alaihi salam ya zaɓi mutum 70 wanda zai je ganawa da su wajen Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce to waɗannan mutanen su ne Allah bayan annabin Allah Musa Allah ya aiko su. Su ake nufi da al'anbiya a nan. Dan shi kan shi Yusha ya zamo annabi bayan annabin Allah Musa alaihi salam. Ko kuma abin da ake nufi annabawa wanda Allah ya sanya a cikin Banu Isra'ila ammatan. In ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan, Allah ya maida ku sarakai. Me ake nufi da Allah ya maida su sarakai? Maganganu ne na malamai wanda suke da yawa, sun kai kamar guda takwas. Me ake nufi da sarakai a nan? Aka ce ana nufin wanda Allah ya ba mata, ya ba shi gida, ya ba shi wanda zai mashi aiki. Irin wannan mutum matsayin shi matsayi ne na sarki. Wasu suka ce a'a, mata da wanda zai maka aiki kawai. Wasu suka ce mata da gida. Wasu suka ce a'a, Allah ya maida ku sarakai din bilfi'li. Maganganu ne wanda suke masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi badanihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bi hadafiriha. Duk wanda ya wayi gari a cikin ku Aminan fi sirbihi, yana aminci a cikin jama'ar shi ko a cikin gidan shi. Mu'afan fi badanihi, yana da lafiya a jiki. Indahu qutu yawmihi, yana da abincin da zai sa a baki na yini guda. To kamar an hada mashi duniya ce gaba ɗaya da abin da ke cikin ta. To don haka kenan wa ja'alakum mulukan, Allah ya sanya ku shugabanni a cikin al'ummar ku, ko kuma Allah ya sanya ku, ya arzata ku da ababe wanda suke mai da mutum kamar sarki ɗin. Shi ne ya zama mutum ya mallaki gida, ya mallaki mata, ya mallaki wanda zai mai aiki. Wa atakum, Allah madaukakin sarki ya baku ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, da abin da bai ba wani daga cikin al'umma ba. Nan gaba za mu gani lokacin da suka shiga cikin ɗimuwa, Allah madaukakin sarki sun nemi ruwa, Allah ya ce ma Annabi Musa ya buga sanda, aka samu ruwa suka rinka ɓuɓɓugowa har guda 12, fanfajarat min hudnata asharata aynan. Allah madaukakin sarki da suka shiga cikin ɗimuwa, Allah ya ba su nama na tsuntsaye suna ci, kuma ya ba su darba wanda ke da kama da zumuwa, wanda a ƙarshe suka ce lan nasbira ala ta'amin wahidin. Allah madaukakin sarki ya kawo girgije yana yi masu inuwa. Sannan kuma Allah ya sanya annabawa da yawa daga cikin banu Isra'il. Shine iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Allah ya ba ku abin da bai ba wani daga cikin al'alamina, al'umma na lokacin ku ba. Saboda banu Isra'il an fifita su ga mutanen da ke a wannan lokacin wajen aiko masu annabawa da yi masu gata daban-daban, wanda ya sa su suke ganin su ne Allah ya fi so. Akwai Kibbawa mutanen Misra, akwai wasu al'umma daban wanda banu Isra'il sun fi su gata. Allah ya masu abin da bai ma wasu ba wanda ba su ba. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Shine aka ce waɗanda ke ‘yan zamanin su kenan. Amma in aka gangaro wajen al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fifita su akan dukkan al'umma. Allah ya ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Al'umma na ma'aiki su ne suka fi kowane al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa ku ne cikamakin adadi kaza daga cikin al'umma. Antum khairuha, ku ne kuka fi wannan al'umma ɗin. Haka Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Gidan dukkan ayoyi wanda za su zo da faddala banu Isra'il suna faddala su ne akan 'yan zamaninsu. Amma bayan an aiko annabi, al'umma ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ita ce tafi dukkan al'umma. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ya qaumi dukhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Sai annabin Allah Musa yake ce ma banu Isra'il, ya ku mutane, asalin ya qaum, ya qaumi ne. To lokacin da aka shafe wannan ya takhfifan, sai aka aje wannan kasra dan da nuna wannan ya wanda aka shafe. In ba haka ba, kamata ya a ce ya qaumu, a ce ya qaumu, ba a ce ya qaumi ba. Amma asalin shi ya qaumi ne, ya ku mutane na.
To lokacin da aka shafe wannan ya, sai ya zama an bar wannan kasra dan ta nuna wannan ya wanda aka shafe. Amma in za a kira munada wanda yake guda ɗaya, adatan ana mai bina'i ne akan dhamma, ko da alami ne. وابن المعرف المنادى المفرد على الذي في رفعه قد أهد. In ka zo sai ka ce ya Ibrahimu. Suka ce in ka zo da irabin Ibrahim, sai ka ce mabniyun ala dhammi fi mahallin nasbi. Aslin shi ad'u Ibrahima ne. Kenan sai a mai bina'i, kamata ya ce ya qaumu, to amma sai a ce ya qaumi, ya qaumi, ya qaumi udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Ya ku mutane na, inji annabin Allah Musa, udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, ku shiga ƙasa wadda take tsarkakakka, allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta maku shigarta. Al-ard al-muqaddasa aka ce shine Baitul Maqdis, wanda Yahudu suke riƙe da shi a yanzu. Me yasa ake ce mashi muqaddas? Saboda Allah madaukakin sarki ya tsarkake shi daga abauta ma wani wanda ba Allah ba a wannan wurin, ko kuma saboda ita wannan ƙasa ƙasa ce wadda take mai tsarki. Allah ya ce ma wurin innaka bil wadil muqaddas tuwa, da yana ma annabin Allah Musa alaihi salam wahayi. Wasu suka ce a'a, Ariha ne, akwai wani wuri shi ake nufi da al-ardul muqaddasa a nan. Kina abin da dai ake nufi ita wannan Baitul Maqdis. Lokacin da annabin Allah Musa ya umarci Banu Isra'ila da su shiga a wannan wurin, ya ce ƙasa ce wadda allati kataba Allahu lakum, wadda Allah ya wajabta maku shigarta, ko kuma Allah ya ba ku ita na ya zama wurin zaman ku ne, ko kuma wadda Allah maɗaukakin sarki ya rubuta a baitul a Lauhin Mahfuz cewa za ku shige ta. To in ya zamana Allah ya wajabta masu shigarta, ko kuma ya sa za su shige ta, nan gaba aya za ta zuwa da cewa innaha muharramatun alaihim, an haramta masu shigarta. To ta kaka za a cewa ku shiga kuma an haramta maku shigarta? Malamai suka ce abin da ake nufi da allati kataba Allahu lakum, wanda Allah ya rubuta muku ko ya wajabta muku shigarta, lokacin da kuka bi Allah da Annabi Musa da ya umarce ku da cewa udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum, da kun shiga din, kenan za ku samu sauƙin shiga din. Allah ya ce wala tartaddu ala adbarikum, kar ku ba da baya ku ki shiga ku juya, fatanqalibu khasirin, sai ku juyo kuna masu asara ba tare da kun ci riba ba.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها، حتى يخرجوا منها، فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنهم
إنكم غالبون.
فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى إن كنتم مسلمين.
مؤمنين.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
ولا ترتدوا على أدباركم.
إنا لن ندخلها حتى يخرجوا.
قالوا يا موسى إنا لن لا. Menene ayar da na tsaya kan?
ارتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. فإنا لن ندخلها إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها وإن يخرجوا منها.
يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين. Suka ce ya kai annabin Allah Musa, inna fiha qauman jabbarin, akwai waɗansu mutane wanda suke masu tsanani. Wa inna lalle mu lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, mu ba za mu shiga a ciki ba sai in sun fito daga ciki. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita daga cikin wannan ƙasa to mu za mu shiga. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب. Sai waɗansu mazaje waɗanda daga cikin waɗanda Allah ya ma ni'ima ya ce udkhulu alaihim albab, ku shiga a kansu, ku shiga kofan a kansu, yani ku shiga cikin kofan. Fa idza dakhaltumuhu fa innakum ghalibun, in kuka shiga lalle za ku ci nasara. Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ya kamata ko ya zama wajibi ku dogara in dai hakuna da imani. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, lalle cikin wannan gari akwai jababira, waɗansu mutane ne ko dai wanda suke masu girman halitta, ko dai masu girman halitta ko masu tsananin ƙarfi. Dan akwai ababe wanda suke na Isra'iliya wanda ake ambatawa a nan, wanda al'imamu Ibn Kathir ya ce wani lokaci abin kunya ma ne a rinka ambata su. Jababira ɗin nan wai lokacin da annabin Allah Musa ya umarci mutanen shi na su je su buɗe wannan gari na Baitul Maqdis, sun je sun tarda waɗannan manya-manyan mutane wanda da aka tura mutum 12 wanda suke daidai da kowace kabila ɗan annabin Allah Musa yake tare da su. Wai wani ya zo zai ciri kayan gona nashi, sai ya ga mutane suna tafiya 'yan tsiraru a ƙasa, wai sai ya rinka bin sansu, wanda kayan itace wanda ya cira a cikin sanho wanda ya sa wannan kayan su ya tsinci wannan guda 12n ya zuba ciki je kai ma babban su aka gane su. Wasu suka ce a'a, a hannun riga ya zuba su da kayan gona wanda ya ɗiba da su mutanen nan guda 12 wanda aka turo 'yan leken asiri. Wai da aka zo aka tambaye su, daga ina kuke, waye aiko ku? Suka ce aiko su aka yi leƙen asiri. Sai ya ba su inabi guda, inabi guda ɗin nan yana isan mutum gaba ɗaya. Ya ce to ka dai ga yadda muke, mutane ne wanda suke katta katta. Akwai wani mutum wanda aka ce wai yana kamu 3,333. Wannan shine al-Imam Ibn Kathir ya ce irin wannan Ana jin kunyar faɗan irin wannan ƙissan ba. Ƙarya ta yi yawa. Wai lokacin da aka zo maza a yaƙi da annabin Allah Musa, kaka aka yi? Aka ce Annabi Musa shi kanshi tsawon shi kamu 10 ne, sandar shi kamu 10 ce. Ka gani, kamu 20 kenan ko? Kuma Annabi Musa ya yi tsallo kamu 10, 30 kenan. Wai da ya tashi, idan san shi ne ya buga, idan san na kafan shi ya buga, a lokacin ne ya samu daman kashe shi. To irin waɗannan duka suna cikin maganganu wanda suke na Isra'iliyat. Na farko dai, wannan mutum wanda aka ce yana da tsawo na kamu 3,333, wannan ya saba ma magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce Allah ya halicci Adam alaihi salam akan sura wadda Allah ya halicce shi akan ta, wanda tuluhu 60 zira'an. Annabi Adam tsawon shi kamu 60 ne. Annabi ya ce halittu ba su gushe ba, suna ragewa, suna ragewa, suna ragewa, har muka kawo inda muke yanzu. To shi wannan mutumin ina ya samo tsawo na kamu 3,333? Sannan shi wannan mutum an ce kafiri ne.